Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta fidda wasu muhimman bayanai dangane da abin da ya shafi zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Farfesa Amupitan ya kuma ce zaɓukan da suka sanya a gaba sun ƙunshi na ƙananan hukumomin birnin Abuja da na cike gurbi a mazaɓun Ahoada East 2 da Khana 2 a jihar Rivers da kuma na mazaɓun Kano Municipal da Ungogo a jihar Kano, duka ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Haka kuma sai zaɓen gwamnan jihar Ekiti da aka shirya gudanarwa a ranar 20 ga watan Yuni shekarar 2026 da kuma na jihar Osun a ranar 8 ga watan Agustan shekarar 2026 dai da muke ciki. Dangane da babban zaɓen shekarar 2027 kuwa, INEC ta bayyana cewa ta kammala jadawalin lokaci da tsare-tsaren ayyuka. A wani muhimmin ci gaban kuma, INEC ta sanar da rijistar sabbin jam'iyyun siyasa guda biyu, wato jam'iyyar Democratic Leadership Alliance DLA sai jam'iyyar Nigerian Democratic Congress NDC. A ƙarshe, IPAC ta ƙara yin kira da wasu gyare-gyare da suka haɗa da wajabta tura sakamakon zaɓe kai tsaye a lokaci guda, har ma da soke hukumar zaɓe ta jihohi domin INEC ta riƙa gudanar da dukkan zaɓuka a faɗin Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta fidda wasu muhimman bayanai dangane da abin da ya shafi zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Kuma dai sanarwar da hukumar ta fitar mai ɗauke da waɗannan bayanai ta kasance kamar haka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta sake jaddada ƙudurinta na gudanar da sahihin zaɓe na gaskiya a shekarar 2027. Shugaban INEC na Najeriya, Farfesa Joash Amupitan ne ya bayyana hakan a inda yake ganawa da shugabannin jam'iyyun siyasa a rana ta biyu na taron tuntuɓa da masu ruwa da tsaki a zangon farko na shekarar 2026 da aka gudanar a yau Alhamis a babban birnin tarayya Abuja. A cewar Amupitan, wannan taro ya kasance wani muhimmin mataki, kasancewar shine karon farko da na yi irin wannan ganawar tuntuɓa da jam'iyyun siyasa tun bayan hawa na kan wannan mukami, domin ƙarfafa haɗin gwiwa gabanin tattara bayanai kan jadawalin zaɓukan da ke tafe. Ganawar dai ta biyo bayan wacce aka yi da ƙungiyoyin fararen hula da kuma kafafen yaɗa labarai. Farfesa Amupitan ya kuma ce zaɓukan da suka sanya a gaba sun ƙunshi na ƙananan hukumomin birnin Abuja da na cike gurbi a mazaɓun Ahoada East 2 da Khana 2 a jihar Rivers da kuma na mazaɓun Kano Municipal da Ungogo a jihar Kano, duka ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2026 da muke ciki. Haka kuma sai zaɓen gwamnan jihar Ekiti da aka shirya gudanarwa a ranar 20 ga watan Yuni shekarar 2026 da kuma na jihar Osun a ranar 8 ga watan Agustan shekarar 2026 dai da muke ciki. Dangane da babban zaɓen shekarar 2027 kuwa, INEC ta bayyana cewa ta kammala jadawalin lokaci da tsare-tsaren ayyuka bisa tanadin kundin tsarin mulki da dokar zaɓe ta shekarar 2022, tare da yin kira ga majalisar wakilai da ta gaggauta yin gyare-gyare ga dokokin zaɓe domin tabbatar da daidaito gabanin zaɓukan. Bugu da ƙari, shugaban INEC ya nuna damuwarsa kan raguwar fitowar jama'a kaɗa ƙuri'a, inda ya ce ya ragu da kashi 53.7 a 2011 zuwa kashi 26.7 a shekarar 2023. Daɗin daɗawa, ya san da shirye-shiryen gudanar da aikin sake tantance rijistar masu zaɓe a faɗin Najeriya domin tsaftace kundin rijista gabanin 2027, tare da ci gaba da rijistar masu zaɓe a CVR, wadda tun ta ƙara sama da masu zaɓe miliyan 2.700. A wani muhimmin ci gaban kuma, INEC ta sanar da rijistar sabbin jam'iyyun siyasa guda biyu, wato jam'iyyar Democratic Leadership Alliance DLA, wadda ta samu amincewa bayan cika dukkan sharuɗan kundin tsarin mulki da na doka, sai jam'iyyar Nigerian Democratic Congress NDC da ita ma aka yi mata rijista bisa umarnin kotun tarayya. Ɗungushe daɗin gudu, Amupitan ya kuma gargaɗi jam'iyyun siyasa kan rikice-rikicen shugabanci a cikinsu da kuma yawaitar kai ƙara kotu, yana mai cewa irin waɗannan matsaloli na rage amincewar jama'a tare da ɗauke hankali daga ƙarfafa demokuraɗiyya. Da yake magana a madadin jam'iyyun siyasa, shugaban majalisar shawarar jam'iyyun siyasa IPAC, Dr. Yusuf Mamman Ɗantalle, ya buƙaci INEC da ta ci gaba da kasancewa mai zaman kanta, tsari da adalci, tare da yin kira ga jam'iyyun siyasa da su ƙarfafa demokuraɗiyya a cikinsu.
Da kuma amfani da hanyoyin warware rikici na IPAC maimakon garzayawa kotu. A ƙarshe, IPAC ta ƙara yin kira ga wasu gyare-gyare da suka haɗa da wajabta tura sakamakon zaɓe kai tsaye a lokaci guda, daidaita dokokin zaɓe, har ma da soke hukumar zaɓe ta jihohi domin INEC ta riƙa gudanar da dukkan zaɓuka a faɗin Najeriya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.